Musulunci suna da ta cewa akan abin da addinin Musulunci ya yi umarni da shi a lokacin da al'umma ta sami kanta a cikin irin wannan yanayi. A Musulunci yana da koyarwansa, kuma wannan koyarwar nasa ana komawa zuwa wajen wato magada annabawa, malamai, domin sanin matsayin Musulunci a cikin irin waɗannan abubuwa. Alhamdulillahi, za mu saurari jawabi na Shekul Islam, Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini, wanda yake shugaban babban majalisa ta fatuwa ta babban majalisar Musulunci na ƙasa na Nigeria da kuma Jama'atu Nasrul Islam, kuma shugaban majalisar Musulunci na Nigeria. Maulana ɗaya ne daga cikin ginshiƙan da ake dogara da su a fatuwa a dukkan sassan duniya. Shi ɗaya ne daga cikin manyan masu faɗi aji a majalisar masu ba da fatawa na duniya. Ɗaya ne daga cikin jagorori a majalisar masu hikima ko tarayyan masu hikiman musulmai, wanda yake tarayya na zababbun malaman Musulunci a duniya. Ɗaya ne daga cikin memba ne a dukkan manyan majalisosin fatawa tun daga na dukkan sassan duniya da ake ji da su, ake ji da fatawansu. Za mu ji daga wajen Maulana da farko, a irin wannan yanayin mai ya kamaci musulmi idan ya sami kansa a wannan yanayi, a halin da muka sami kanmu a ciki. Akramakumullah.
Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun ji wannan tambaya game da wannan annoba da ya haɓaka a dukkan sasannin duniya, wanda kuma yawancin mutane waɗanda suna da tarihin ire-iren wannan cuta da suka faru a duniya suna ce kai ba su ga irin wannan wato annoban ba. To idan mun koma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa in sun samu mutane dole su koma ga Allah, su koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su koma ga Qur'ani da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi da Sayyidina Abdullahi bin Umar ibn Khattab ya ruwaito cewa abubuwa guda biyar in sun barko a cikinku, sai ya ce ina neman tsari gare ku da gare ni da gare ku irin waɗannan abubuwa, Allah kar ya sa ta su same ku a rayuwarku na duniya. Wayannan abubuwa guda biyar ya ce alfahish, alfahsha ba ta bayyana a cikin wata al'umma ba har ana aikata ta a fili, masu iko da malamai suna gani suna ji, ba su yi magana ba har ta bayyana a fili, ana inta a fili. Idan haka ta faru, to ba shakka Ubangiji zai saukar musu da abun nan bawun, shine annoba. Sannan kuma za su gamu da cututtukan da ba a taɓa saninsu a cikin magabatansu ba a tarihin iyayensu da kakanninsu da dai waɗanda suka gabata daga manya-manyan wato wannan al'umma. A taƙaice dai, idan aka bar bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tsarin kai daga faɗuwa cikin alfasha har ta bayyana, to sakamakon shine Allah sai ya yi mana ibtila'i, ya saukar mana da azaba ko ukuba da irin wannan cututtuka, cikinsu har wannan coronavirus, ko kuma sunansa na ilmi COVID-19. To wannan cuta muna tsoron kar ta kasance wato tana daga cikin abubuwan da suna gaskata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kan wannan matsala ba. Sai yake Wa ma mana'a qaumun zakata illa muni'ul qatr. Kuma babu al'umma, ba jama'an da za su hana zakka. Ma'ana duk yayin da musulmi sun hana zakka, to Allah kuma zai hana musu ruwan sama. Da ba domin dabbobi ba, da ba su sha ruwa ba, wato ba su samu ruwa ba. Kuma ya ce abu na uku, duk inda aka rage wato sikeli ko kuma ma'auni inda aka yi zalunci cikinsu, to waɗanda suka yi haka ɗin nan Allah Ubangiji zai musu bala'i da fari da abubuwa ire-iren wannan, ko kuma bala'i na halakar da ababen da suka nome. To irin waɗannan abubuwa za su faru duka, kamar dai fari da su annoba da fara da mai ko fari ake cewa da dai sauransu. Wannan shine abu na uku. Sannan kuma abin da zai same su inda suka karkatar da suka rage sikeli ɗin nan, daga cikin abin da zai same su tsananin abinci ko tsananin rayuwa da kuma zalunci ko kuma fushi ko kuma rashin adalci na masu iko a kansu. Shine a nan yana cewa ma bakhasa qaumun al-mikyala wal mizana illa ukhizu bis-sinin, shine fari, wa shiddatil mu'na, shine wahalar wato rayuwa, tsananin rashin abinci, wa jawri sultan, da kuma zalunci ko kuma dai dannewa na mai iko. Wala hakama umara'uhum, idan kuma sarakunansu da majibinta lamarinsu suka yi hukunci ba tare da hukunci ba da abin da Allah ya saukar ko manzonsa sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba, sai kaga Allah Ubangiji zai kawo musu bala'i daga maƙiyansu, su yi musu danniya, su karɓe abin da yana hannunsu, kuma wani abu daga abin da yana hannunsu, ko kuma su karɓe ma abin da yana hannunsu duka, ƙasashensu da abin da suka mallaka duk gaba ɗaya. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin abu na biyar kuma, duk idan ka samu mutane wato suka bar aiki da littafin Allah da sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallama, to Allah Ubangiji sai ya maido fitinansu a tsakaninsu, fitinansu cikinsu, su afka ma juna, su karkashe juna. Wannan hadisi Ibn Majah shi ya ruwaito shi da Bazzar da Baihaqi, wanda wannan lafazinsa. Hakim shi ma ya ruwaito shi a cikin Mustadrak, sai ya ce wannan hadisi ingantacce ne a bisa sharaɗi na Muslim ibn al-Hajjaj al-Kushairi. To Allah ya kiyaye mu. Wannan annoba da ya same mu, muna jin tsoron karfa ya zama guba ne daga Ubangiji akan waɗannan abubuwa da aka ambata muka faɗa cikin su. To mu tuna mu koma ga Allah. Wanda Allah ya yi mishi bala'i da irin waɗannan abubuwa ya tuba, kar ya ce ai zai tuba da mutane duka ba, a'a, shi kanshi dai ya tuba ga kansa, irin laifin da ya sani, aibin da ya sani tsakanin shi da Ubangiji, to ya tuba ya bari.
Na'am. Maulana, wasu daga cikin malamai masu fatuwa, ko da yake wannan matsala ce ta maslaha da wanda yake ya kamata a ce ana komawa zuwa ga hay'at ne na fatuwa wanda suke abin dogara a matsayin ƙasa, kuma tadabir ne wanda jagorori ne suke da haƙƙin ɗauka, amma ana samun ɗaiɗaikun malamai suna bayar da fatuwa a saɓanin abin da aka ji daga manya-manyan jihohin fatuwa na duniya. Suna dogara da hadisai irin misali faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam la adwa da makamantansu, duk daga hadisai da suke nuna cewa fahimtar da suke yi din ba haka ba ne, to amma dai suna tabbatar da irin wannan fahimtar nasu. Kowane kira za a yi wa al'umma akan wannan?
To ai wala tirata, la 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 adwa wala tirata da makamantansu, ai waɗannan hanyar su daban ne.
Adwa. Na'am.
Wannan yanzu abin da ya faru, ai wata mas'ala ce wadda yake a keɓe. Wannan abu ne na kiyaye rai. Musulmi ya yi tawakkuli cikin duk abin da yake yi. Lokacin da ka tsare kanka a gida ma, ka yi tawakkuli ga Allah. In ma ka fita saboda wata larura ma, ka yi tawakkuli ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Saboda haka babu batun cewa wato an abin nan an saba wa Ubangiji, kuma babu wasu hadisan da za su yi mu'arada da wannan. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama game da sallar jam'i ma abin da ya faɗa, sallu fi rihalikum, ku yi sallah gidajen. Me ya dalilin ya faɗi haka? A ran da ya faɗi haka ɗin nan, akwai ruwan sama. A lokacin ba kwalta, akwai taɓo, kuma ga duhu. Shi yasa yake saboda kar wata cuta ta same su, yake su yi sallah a gidajensu. Wannan fa cuta wadda za ta kai ga mutuwa ba. Wannan abin da ake ciki kuwa cuta ce wadda za ta kai ga mutuwa. Saboda haka yin tawakkuli ba zai sauka da kan mutum ba, amma ai aqilha wa tawakkal, ko ba haka ba? Saboda haka malaman da muka sani a duniya duka, wayannan duk su ne fatawoyinsu. Wato abu ne da yawa gashi nan. Waɗannan duka fatawoyi ne da suka yi, amma duka banda 'yan ƙalilan ba wanda ya saba ma cewa lalle lalle rufe masallatai ko kuma barin sallan jam'i ko menene a cikin wannan zarafi ba laifi ba ne. A gunsu duk haka suna faɗa. To mu kuma abin da muka faɗa mun ce haka ɗin daidai ne. Amma idan ka samu dama jam'i, ka san daga mutum biyu zuwa sama duk jam'i ne ko? To sai ku yi jam'i a gidanku. Ashe jam'i ba zai wuce ku ba. Sallan Juma'a ita ma ai haka ne, kiyaye ta da sharaɗi a samu lafiya. Domin kulliyat al-khams ɗin nan dole a kiyaye su. Idan an tabbatar cewa akwai rasa addini ko rasa rai a ciki, to bai zama dole ne a halarci wurin ba a lokacin. Ba wai an daina sallan Juma'a ko kuma an hana mutane ba. A'a, za a hana mutane jam'i. Yanzu da aka ce ai kada a taru a harami, kar a yi sallan jam'i a harami, menene? Ana nufin kar a yi sallah ne ko kar a yi jam'i ne? Ai ba faɗi haka ba. Abin da aka faɗa maslaha aka gani, taron mutane zai ma ya zama sanadiyar rasa rayukansu, rasa kuma yin sallah ɗin ma gaba ɗaya. Kuma sharrin wannan haɗuwa yakan shafi wasu mutane daban, ko ba haka ba? Saboda haka aka ce to bari dai gara kowa ya yi sallah, tunda sallah ba ta faɗi da kanmu ba, mu yi ta, amma mu yi ta inda za mu samu lafiya. Ko ka gane abin da nake nufi?
Maulana.
Yawwa.
Maulana, tambaya a nan shine, yaushe ne mutane za su dakata daga halartar jama'a ko halartar Juma'a idan ta kama? Daga jin fatuwa daga jagorori ne, ko za a jira hukumar lafiya su sanar da cewa yanayin da ake ciki ya kai a yi haka?
Dole, dole hukumar lafiya saurare su. Don malami in an tambaye ka irin wannan, yanzu wannan magana wani ya gaya mini haka kurum ya zo ya ce mini ya kamata a rufe masallacin Juma'a, a daina sallan Juma'a ciki, a rufe masallatan jama'a, kar a yi jami'a cikin su. Ai mutum kaɗai ya zo ya gaya mini, ko da dokta ne, ba zan yarda ba. Zan ce masa haka ɗin sabo ne. Amma idan Wazaratu Siha, ministry na abin nan health, da malamanta da doktocinta sun tabbatar, kuma duk duniya sun yarda wannan abun lalle hatsari ne ga rayuwar ɗan adam a cikin wannan hali, saboda canjin zamani, za mu ce eh, a yi aiki da wannan, a yi fatawa irin wannan. Imam Malik yana cewa tahdusu linnasi aqdiyatun biqadri ma ahdasu min al-fujur. Misali, a ka'ida na mazhabobi, idan an yi jihadi, an yaƙi fi sabilillah, an je an buɗe wata ƙasa ta musulmi, an buɗe ta sulhan, an yi sulhu da waɗanda mazauna cikin ƙasar, kuma su Allah ya kaddara su Kiristoci ne. In tunda aka yi sulhu ne aka daina yaƙi a wannan ƙasar, Kuma masu ƙasar sun yarda za su bi musulmi, su bi abin da aka aza kansu. Kaga ba za a rushe coci-coci nasu ba, ba za a hana su jaddada wanda ta cocin da ya tsufa ta tsufa a cikinsu ba, ba za a hana musu gina sabon coci ba. To amma idan ƙasar an yaƙi an karɓe da ƙarfi, a halin nan cocin da yana nan za a bari ya ci gaba, amma in ya faɗi ba za a sake gina shi ba. Ko an gane abin da nake nufi? Ba za a sake gina shi. Haka kuma za a sake gina wani sabon coci ba a ƙasar Unwa. To amma ka gani a zamanin Ibn Rushd a ƙarni na 5 a Andalus, a Spain, lokacin da wayannan muluku tawa'if suka fara rigingimu a tsakaninsu, ƙananan sarakunan wurin. To da aka ga irin wannan, aka ga kuma yawancin kiristocin da sun fita da ƙasa sun je ƙasar abin nan Portugal, Portuguese ko? To waɗanda sun je can ɗin nan da ba za su iya su zo ƙasar musulmi, amma da suka ji ana rigima tsakanin musulmi su za su iya su zo su yi yaƙi kuma su yi nasara, su taimaki 'yan uwansu, 'yan uwanninsu da suke wurin, ko ba haka ba? Malamai sun taru sun ba da fatawa cewa ya halatta a halin da muke cikinta kiristoci na Spain ɗin nan su jaddada coci-coci nasu in sun ga dama, kuma su sake gina coci ma don kar su koma can Portugal. Ko an gane abun? To wannan fatawa ka gani ta zauna kuma tana nan a mazhabar Malik, ana aiki da ita. Kasar Unwa masu shi kiristoci suna da ikon su gina cocinsu, su jaddada wanda ya rushe ya tsufa, kuma su zauna lafiya su ci gaba da addininsu da zaman su cikin musulmi. To kaga wannan canji ne ya zo, zamani ne ya kawo. Saboda haka waɗannan fatawoyi da malaman nan suka faɗa ba kuskure suka yi ba, sai dai ba wai haramun ne idan jama'a sun samu wuri wanda ya dace su yi sallan juma'a ciki ba tare da cuɗanya sosai ba. Ban ga dalili in ce wannan haramun ne ba.
Maulana, a ƙarshe akwai jita-jita da ake yadawa na cewa wani mutum da ba a san dai wane ne ba, wai ya yi mafarki da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da mutane su riƙa buɗe masa Alƙur'ani, za su ga gashi suna ɗauka suna jikawa a ruwa suna sha. Wannan magana ta zama kamar fitina cikin al'umma. Ko akwai karantarwar musulunci da za a shiryar da mu a kai game da wannan?
Karantarwa a cikin musulunci shine da musulmi baya yin wani abu sai in ya tabbatar ingancinsa. Addini duka yaƙini ne, ba aiki da zato ko kuma da kokonto a cikin addini. Wannan kace mafarki ne, kuma wanda ya gani wannan mafarkin ma ba mu san shi ba. A wani gari ne shi ba a sani ba. To saboda haka don ya ce mana mu buɗe abin nan mushaf Qur'ani wai ko suratul Baqara mu je za mu samu gashi a cikin mu ɗauka mu jika ruwa, wannan magana ai ba shi da abin nan ba. Wannan ai gomma wanda ya ce ai in a yanka abin nan ganyen nim, ha, a jika cikin ruwa ko kuma a dafa a sha zai yi maganin wannan coronavirus. Ba suna faɗa ba? To wannan ya fi inganci ga wannan mutum da ya faɗi cewa sa wannan ba za mu dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ba. Hadisi ma wanda ana karɓa, almajiri yana karɓa a gun malamin shi, malami yana karɓa daga malamin shi, shi kuma yana karɓa daga tabi'ai, shi kuma yana karɓa daga sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗin shi wayannan duk su zama ingantattun mutane ne, ko ba haka ba? Salsala kar a samu wani yanki a ciki, kar a samu wani makaryaci a ciki, wani ana kokontonsa ko wani wanda ba an jahilce shi, duk ba za a yi aiki da wannan ba, ko ba haka ba? Saboda haka ina fata wannan magana jita-jita ne, kar a yi aiki da shi, kar kuma a yarda da irin waɗannan abubuwa. Duk addinin musulunci an gina shi a bisa gaskiya, kuma tun da an dangana wannan abun ga Ƙur'ani ya samu wani tsarki irin na addini. Inda magana ne na 'yan tsubbu sai mu ce ai wani matsubbuci ne ya faɗa. Ka gane abin nan?
To saboda haka ni ina ce wannan magana za a koma ga likitoci ne. Za a koma ga likitoci kadai a cikin wannan lamari. Abin da za a tambayi wasu daban a ciki shine addu'a. A yi addu'a, a roƙi Allah a samu nasara. A yi addu'a Allah ya ije mana wannan bala'i. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye ƙasashenmu, ya kiyaye musulmi, ya kiyaye duk mazauna 'yan adam da suke zaune a duniya, da Allah ya kiyaye su daga sharrin wannan bala'i. Tunda Allah ya kaddara duka za mu rayu a cikin wato duniya ɗaya, gida ɗaya ne. Saboda globalization na yau ta mai da duniya duk kaman gida ɗaya ne. Saboda haka ana son lafiya ta gama duk waɗanda suna cikin wannan gida. In wasu saɓannuka tsakaninmu, to su zauna su kuma lokacinsu. Amma dai a hali irin wannan, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ije mana bala'i da albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Maulana, a ƙarshe sai kuma addu'a dai da dukkan al'umma muke roƙo.
To, bismillah. اللهم صل على سيدنا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، تجمع بها قلوبنا، تلم بها شتاتنا، وتحفظ بها غائبا، ترفع بها شاهدا، تزكي بها من تحفظ كل سوء. اللهم إنا إيمانا صادقا، نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده، ورحمة ننال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم أقبل علينا بفضلك وجودك ورحمتك. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزنا والربا وسائر الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من المنصفين، من المقبولين، المرضيين عندك. اللهم اجعلنا من السالمين، اللهم اجعلنا من السالمين، اللهم اجعلنا من السالمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره.